ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه. إن إبراهيم لأواه حليم.
Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi daga Sa'id ibn al-Musayyab daga mahaifinsa al-Musayyab. Qala, ya ce, lamma hadarat Aba Talib al-wafa, lokacin da mutuwa ta zo wa Abu Talib, yana dab da mutuwa, dakhala alaihi an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa indahu Abu Jahl wa Abdullah ibn Abi Umayya. Sai manzon Allah ya je wajensa a lokacin ga Abu Jahal ga Abdullah ibn Abi Umayya. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce, ai ammu, ya baffana, ya dan uwan babana, qul la ilaha illallah ahajju laka biha inda Allah. Kace la ilaha illallah, kalma ɗaya, jumla ɗaya, in tsaya maka da ita a gaban Allah a gobe kiyama, don ka samu tsira, don ka kuɓuta daga wuta, ka je gidan aljanna. Faqala Abu Jahl wa Abdullah ibn Abi Umayya, sai Abu Jahl da Abdullah ibn Abi Umayya suka ce, ya Aba Talib, ya kai Abu Talib, atarghabu an millati Abdul Muttalib? Yanzu kana kyamar mutuwa akan addinin Abdul Muttalib babanka? Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce, la astaghfiranna laka ma lam unha anka, ba zan gushe ba ina roƙa maka gafara matuƙar ba a hana ni ba. A wata riwayar manzon Allah ya sake maimaita kalmarsa, ya ce da shi, ya baffa na, faɗi kalma ɗaya da zan tsaya maka da ita a gaban Allah. Da Abu Jahal da Abdullahi ibn Abi Umayya kuwa sai suka sake maimaita kalmar su, atarghabu an millati Abdul Muttalib, yanzu za ka kyamaci addinin babanka Abdul Muttalib, addinin gargajiya, addinin iyaye da kakanni, shi za ka yi wa tawaye kana cikin lokaci na ƙarshe a rayuwarka? A ƙarshe babu abin da Abu Talib ya faɗa, sai dai kawai ya ce shi yana kan addinin Abdul Muttalib. Ya cika da wannan mummunar kalma a madadin ya cika da kyakkyawar kalma. Shi yasa a nan gurin malamai suka ce wannan ke nuna abokin zama wanda ba na gari ba, irin illar da zai wa abokin zamansa kenan, domin su ne suka kanannaɗe shi, suke tare da shi a lokacin da yake dab da mutuwa. Ga manzon Allah ya zo yana ƙoƙarin bashi kalmar shahada, su kuma suna tunatar da shi kafewa akan addinin gargajiya, addinin mungada, addinin iyaye da kakanni. Ƙarshe sai suka yi tasiri a kansa. Manzon Allah ya samu kansa cikin halin damuwa kasancewar Abu Talib bai cika da kalmar shahada ba. Shine sai ce, la astaghfiranna laka ma lam unha anka, lalle zan ci gaba da maka istighfari matakar ba a hana ni ba. Al-Musayyib ya ce, fa nazalat, sai wannan aya ta sauka, ma kana lin nabiyyi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikeen, bai dace ba ga annabi tsira da aminci su tabbata gare shi, wallazina amanu, bai kuma dace ba ga waɗanda suka yi imani, an yastaghfiru lil mushrikin, su rinka nema wa mushrikai gafara, su rinka yi musu istighfari, suna yi musu addu'ar Allah ya yafe musu. Bai dace ga annabi ko mummune su yi haka ba, walau kanu uli qurba, ko da su masu shirkan nan sun zama ma'abota kusanci ne, wa ne ko kani, uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, kanin mahaifi ko wansa, kanin mahaifiya ko wanta, ko mun kusancin mutum, ko mahaifinka da ya haife ka ko ɗanka da ka haifa, matuƙar ya mutu akan wani addinin da ba na musulunci ba, bai dace ba ka roƙa masa gafara, ka ce za ka yi istighfari a madadinsa dan Allah ya yafe masa. Abinda ayar take nufi kenan, walau kanu uli qurba, ko da sun zama abota kusanci, min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, bayan ku Ya riga ya bayyana a gare su, su waɗannan dangin nasu suna cikin 'yan wuta. Ta yaya zai bayyana a gare ka gane ɗan uwanka yana cikin 'yan wuta in ya mutu ba cikin addinin musulunci ba, ya mutu cikin yahudanci, cikin kiristanci, akan addinin maguzanci? Duk mutumin da ya mutu akan tafarkin da ba na manzon Allah ba, alama ce cewa shi dan wuta ne. Allah tsare mu. To dan saboda haka wannan hadisi da muka karanta, alakanta shi da wannan aya, da kuma a zahiri za mu ga a cikin hadisin kamar wannan na nuna faruwar wancan abu shine sanadiyar saukar ayar. Amma kuma ayar tana cikin suratul Tauba. Suratul Tauba kuma sura ce madaniya. Ita kuma waccan hadisa, rashin lafiyar Abu Talib da mutuwarsa kuma, shi kuma ya faru ne a Makka tun kafin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi hijira zuwa Madina. To shi yasa malamai suke cewa, shin haka din ne wannan ko shine sababin saukar ayar, ko kuma a'a, bayan Annabi ya yi abin da lokaci mai tsawo sai ayar ta sauka take nuna wancan abin da ya a baya bai dace ba, don haka nan gaba kar ya sake irinsa? Ina fata an fahimta. Idan mun ɗauka wannan shine sababin saukar ayar, to kenan za mu sami cewa to ai aya ɗin ga alama ta sauka a Makka kenan, surar kuma gaba ɗayanta madaniya ce. To wannan sai ya ja mu zuwa ga ɗaya daga cikin amsoshi guda biyu don warware wannan turka-turka. Amsa ta farko, mu ce eh, surar Tauba madaniya ce. To amma baya hana sura madaniya a samu aya ɗaya ko biyu wadda take Makkiya ce a cikinta. Kamar yadda ka iya samun sura Makkiya, wannan baya hana a samu aya ɗaya ko biyu ko uku su kuma a samu madaniya ne a cikinta. To kaga idan aka ba da wannan ansar, wannan ansar ta riga ta warware. Idan ba wannan ba kuma sai ansa ta biyu. Ansa ta biyu shine sai a ce wato ainihin ya iya yiwa sura ta sauka ko aya ta sauka sama da sau ɗaya, ta sauka a Makka, sannan wani dalili ya sa a sake saukar da ita a Madina. Wannan ya faru ga wani ɓangare cikin bangarori na Alkur'ani, an maimaita saukar su sau biyu. Alal misali, suratul Fatiha an saukar da ita tun a Makka, aka wajabta karanta ta cikin sallah, da manzo Allah ce la salata liman lam yaqra fiha bi fatihatil kitab. Sannan Ubangiji ta'ala a cikin suratul Hijri ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa laqad atainaka sab'an min al-masani wal qur'an al-azim. Hakika mun baka ayoyi guda bakwai min al-masani, cikin abin da ake yawan maimaita karatun su, wal qur'an al-azim, ko mun baka alqur'ani mai girma. Duk malamai sun yadda cewa sab'ul masani a nan gurin ana nufin suratul Fatiha. Suratul Hijr kuma da take cewa Annabi an ba shi suratul Fatiha, ita kuma sura ce Makkiya. Sai wannan ya zama dalili akan cewa ashe suratul Fatiha din ita ko mece ce? Makkiya. Tunda har aka tunatar da Annabi baiwar suratul Fatiha a cikin aya ko a cikin sura cikin surori waɗanda suke na Makka, to ashe suratul Fatiha ma kenan Makkiya ce. To amma kuma sai ga hadisi cikin Sahih Muslim wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa mala'ika Jibril ya zo shi da wani mala'ika da aka buɗe sama bai taɓa sauka ba sai a rannan, sun zo sun yi mun bishara da haske guda biyu. Suke cewa mun zo maka, mala'ika Jibril ya ce da Annabi, na zo maka da haske guda biyu, an baka haske guda biyu, lam yu'tahuma nabiyyun qablak, kafin ka ba taɓa baiwa wani annabi ba irin wannan hasken. Haske na farko suratul Fatiha, to wannan kuma a Madina ne, kaga kenan an sake saukar da ita karo na biyu. Haske na biyu khawatimu suratul Baqara, ƙarshen suratul Baqara shine amana rasul bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, har ya zuwa fansurna alal qawmil kafirin, wanda wannan kuma bil ijma an yadda dama cewa madaniya. A taƙaice dai, ko dai mu ce wato ainihin baya hana ko sura madaniya a samu aya Makkiya a ciki, ko mu ce ita kanta wannan aya ma kana lin nabiyyi wal ladzina amanu an yastaghfiru lil mushrikeen walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, cewa tana cikin ayoyi, wato tana cikin ayoyi da aka maimaita saukar su, an saukar da ita a Makka kuma aka sake maimaita saukar ta kuma a ina? A Madina. Duk kowanne ka faɗa cikin maganganun nan guda biyu, malamai sun faɗe shi kuma yana da shawahid da suke nuna yiwuwarsa. Ina fatan mun fahimci wannan. Ubangiji ta'ala ce ma kana lin nabiyyi wal ladzina amanu an yastaghfiru lil mushrikina. Mas'ala ta biyu, malamai suka ce ashe mamaci me ake yi masa? Suratu Yasin ake karanta masa, ko Qur'ani ake sauke masa, ko kuma a'a istighfari ake yi masa?
Na'am.
A'a, mamaci ana masa istighfari ne, ba Qur'ani ake karanta masa ba. Ba Qur'ani za a sauke ba, ba suratu Yasin ba, ba suratu Tabara ba, a'a, za a roƙa masa gafara. Ma kana lin nabiyyi wal ladzina amanu an yastaghfiru lil mushrikin. Wannan yanzu na ashe istighfari ake wa mamaci, ba wani abu ba. Wannan kuma ita ce sunnar annabawa gaba ɗaya. Annabi Nuhu ya ce rabbi ghfirli wa liwalidayya wa liman dakhala bayti mu'minan wa lil mu'minina wal mu'minat wa la tazid adh-dhalimina illa tabara. Gafara, rabbi ghfirli wa liwalidayya, ya Allah yi mun gafara, kai wa mahaifana guda biyu gafara. Wa liman dakhala bayti mu'minan, dukkan wanda ya shigo gidana yana mummuni shi ma kai masa gafara. Walil mu'minina wal mu'minat, dukkan mummunai maza da mummunai mata a duk inda suke, ko na da ko na yanzu, Allah ya yi musu gafara. Ashe kaga gafara wato ainihin ake yi musu. Annabi Ibrahim ce rabbana ighfir li wa liwalidayya wal mu'minina yawma yaqumul hisab. Ya Ubangiji, kai gafara ga mahaifana guda biyu, kai gafara ga dukkan mummunai a ranan da hisabi zai tsaya. Sannan kuma mun kawo jiya lokacin da muke kawo shawahid ko shekaran jiya na mummunai na gari lokacin da suke addu'a ga waɗanda suka gabace su. Allah ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Da haka idan an zo yin sallar mamaci, annabi ke yawaita addu'a ga mamaci ta roƙon gafara, kuma ya kawo da salo daban-daban. An gani cikin hadisi annabi na cewa Allahumma ghfir li hayyina wa mayyitina wa hadirina wa ghaibina wa kabirina wa sagirina wa zakarina wa unsana. Kaga Allahumma ghfir roƙon gafara kenan. Sannan an gana cewa Allahumma ghfir lahu, Allahumma arhamhu, kaga dai roƙon gafara kenan. Sannan hadisi ya tabbata cikin Sahihu Muslim, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ke cewa ista'azantu rabbi an astaghfira li ummi falam ya'zalli. Na nemi izinin Ubangiji na ya bani daman yin istighfari wa mahaifiyata, bai min izini ba. Wasta'azantuhu an azura qabraha fa azina li. Na roki izinin Ubangiji na in ziyarci kabarin mahaifiyata, ƙarshe ya bani izini. Wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim. Malamai suka ce mahallin shahid a cikin sa shine ashe mamaci ana roƙa masa gafara ne, ba karatun Alqur'ani ba. Manzon Allah bai ce ba ista'azantu rabbi an aqra alqur'ana li ummi falam ya'zalli. Ba Qur'ani ake karanta ba mamaci ba, ana roƙa masa gafara ne. Ina da fatan mun fahimci wannan. Ubangiji ta'ala ce walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyah. An karɓo magana wato daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare yadda a gare shi, yake cewa kafin saukar wannan aya ta ma kana lin nabiyyi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikin, musulmai gaba ɗaya idan danginsu sun mutu ko da ba sa musulunci suna roƙa musu gafara. Lokacin da aka saukar da wannan aya sai suka dakata suka daina. Wato ya nuna kenan kafin su sani suna yi, amma da aka saukar da ayar kuma sai ta yi sai ta hana. Kenan mutum ba zai roƙawa wani mutum gafara ba matuƙar wannan mutumin ba musulmi ba ne ba, ba za ka roƙa masa gafara ba. Wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi, istighfarin Annabi Ibrahim alaihi salam game da mahaifinsa bata kasance ba illa an mau'idatin wa'adaha iya, sai zuwa wani wa'adi, zuwa wani lokaci da ya masa alƙawalinsa. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah tabarra'a min, yayin da ya bayyana gare shi cewa mahaifin nasa abokin adawar Allah ne, tabarra'a minhu, sai ya barranta gabarinsa. An gane ko? Inna Ibrahim la'awwahun halim, lalle Annabi Ibrahim alaihi salam la'awwahun halim, wato ainihin awwa mai yawan addu'a ne, mai yawan kai kuka ne zuwa ga Ubangiji, sannan halim mai juriya da haƙuri ne akan bin tafarkin Allah, akan yaɗa kalmar Allah, akan wa'azi. Ina fata an fahimta. Malamai suka ce su waɗannan ayoyi da suke maganar istighfarin Annabi Ibrahim ga mahaifinsa sun sauka ne domin bayar da ansa, domin lokacin da aka saukar da waccan aya ta farko sai waɗansu suka ce in dai har idan mahaifin mutum ya mutu yana shirka ba zai roƙa masa gafara ba, ya mutu kan wani addini na Yahudanci ko Kiristanci ba zai roƙa masa gafara ba, to ina ma'anar Annabi Ibrahim yayi roƙon gafara ga mahaifinsa bayan ko ya mutu ba akan tafarki na addinin musulunci ba? Sai Allah ce wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an mau'idatin wa'adaha iya, alƙawali ne yayi cewa zai roƙa masa gafara zuwa wani lokaci sananne. Idan annabi kuma ya alƙawali ya zama wajibi ya cika.
Yace salamun alayka sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya wa a'tazilukum ma tad'una min dunillahi wa ad'u rabbi asa alla akuna bi du'a'i rabbi shaqiya. Ya riga ya alƙawali mau'idatun wa adha iya. Amma falamma tabayyana lahu, da ya bayyana gare shi annahu aduwwun lillahi, lalle wannan mahaifin nasa abokin adawar Allah ne, yaki musulunci, tabarra minhu, sai ya barranta, sai ya daina. Ashe mutum ba zai kafa hujja da shi bai zai ce zai yi, dan shi ma Annabi Ibrahim da ya fara daga baya yayi me ya daina. To ya rage yaushe ne ya bayyana ga Annabi Ibrahim? Shin ya bayyana ne a gare shi tun lokacin mahaifin na da rai, ko kuma a'a ya bayyana a gare shi bayan mahaifin nasa baya da rai? Nan gurin ma magana ce da malamai suka tattauna a kai. Waɗansu suka ce tun yana da rai, amma siyaƙin ayoyi a cikin suratu Ibrahim ya nuna cewa ya ci gaba da yi masa ne har bayan mutuwarsa, amma daga baya aka sanar da shi ta fuskar wahayi ya daina, sannan ya daina, kamar yadda siyaki ko jerin ayoyi wato ainihin ya nuna a cikin suratu Ibrahim. Ina fata an fahimta. Waɗansu kuma suka kafa hujja da wannan siyakin cewa a'a yayi masa ne yana da rai, amma dai a zahiri za a ga cewa yayi masa ne bayan baya da rai, domin ayoyin da suke cikin suratu Ibrahim waɗanda suke da alaka da wannan sun fara ne daga faɗin Allah ta'ala wa iz qala Ibrahim rabbi ja'al hadha balada aminan wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam rabbi innahunna adlalna kaseeran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. A jerin yayi wannan addu'ar ne wato a Makka, tun Makka bata riga ta zama gini ba, lokacin da ya je zai zaunar da ɗansa Ismail tare da matarsa, kuma a lokacin shi kanshi ya riga ya tsufa ya manyanta, kaga babansa kenan ya riga ya daɗe da mutuwa. Dan ya ce alhamdulillahi allazi wahaba li alal kibari, yabo ya tabbata ga ubangijin da ya mun baiwa a bisa ga na tsufa na girma na manyanta, ya bani baiwar Isma'ila wa Ishaq, da shine annabi Isma'il da kuma da shine Ishaq. Inna rabbi la sami'ud du'a rabbi ij'alni muqima salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina. Kaga a lokacin har mahaifin ya rasu kenan yana tai masa, sai daga baya ne aka yi masa wahayi cewa wato ya daina masa istighfari. Ina fatan mun fahimta. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a min inna Ibrahima la'awwahun halim. Sai Allah ce
وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون إن الله بكل شيء عليم. إن الله له ملك السماوات والأرض ويميت وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Ubangiji cewa ma kana Allah li yudilla qauman ba'da idh hadahum, da dai bai zama ba mai halakar da mutane ba'da idh hadahum, bayan ya riga ya shiryar da su, kuma ya halakar da su ko ya rubuta halaka a kansu hatta yubayyana lahum ma yattaqun, har sai in ya bayyana musu abin da ya kamata su tsorace shi da shi. An gane ko? Inna Allah bi kulli shay'in alim, lalle Ubangiji ta'ala masani ne game da dukkan komai. Abin nufi lokacin da kake kan shirya ka karɓi addinin musulunci, kana cikin musulmai, to babu yanda za a yi dan kayi wani abu na halaka, wani abu na bata, wani abu koda na kafirci ne, haka kawai sai ka rikide ka zama musulmi, har sai in bayan kana da ilimin wannan abin kafirci ne kuma ka ci gaba da yin bisa ga zaka, to wannan ya nuna kayar da kenan ka bar addinin musulunci. Amma kasancewar ka musulmi, dan musulmi, an haife ka a garin musulmi, wannan ba ƙarancin ilimi, ƙarancin bincike, ƙarancin alaka da malamai wanda bayyana gaskiya yadda take ya sa ka rinka wani aiki wanda a zahirinsa shirka, a zahirinsa kaucewa ta farkin manzon abin da kai kana musulmi ba daga yinsa ba za a ce ka kafirta.
Har sai bayan ilimi ya kai gare ka cewa wannan abin kafirci ne, ga hujjoji ga dalilai, kai kuma kaza aka ce ka ci gaba da yi a matsayin kafirci. Sai hujja ta bayyana gare ka wannan abin shirka ne, ka ci gaba da yi a matsayin ka zaɓa, to sannan za a ce maka to ka zama mushriki. Amma matuƙar ka yi shi bisa ga jahilci, bisa ga ƙarancin ilimi, to kana da uzuri kenan a wajen Allah. Allahu liyudilla qauman, da dai Allah baya batar da waɗansu mutane, ya kira su da suna batattu ba'da idh hadahum, bayan suna kan shari'a, hatta yubayyana lahum ma yattaqun, har sai ya bayyana musu ababan da ya kamata su tsorata kar su yi su, irin aqidun da kada su kudure, irin maganganun da kar su furta da baka, irin ayyukan da kar su aikata da gabbai. Sai in an bayyana musu wannan ta hanyar dalilai na shari'a, sun gane wannan aƙidar bata ce, tare da haka sai suka ci gaba da kudurcewa. Sun gane wannan aikin bata ne, wannan maganar kafirci ne ko shirka ne furtata, su ce mun yi ɗan ko shirka ce, to a wannan lokacin mutum ya zama mushrikin ko ya zama kafirin, tunda an riga an bayyana masa dalilai na shari'a wanda ya kamata ya tsoraci wannan abu bai tsorata ba, ya guji wannan abu bai guje shi ba. Ina fata an fahimta. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana yawaita wannan, yana yawaita istishhadi da wannan aya a babin kurakurai da ɗaiɗaikun musulmi za su samu kansu. Sannan yana kafa hujja da ita a babin cewa mutanen da suke aikata bid'a ba a kafirta su da zaran sun yi bid'a, ko da wannan bid'ar a karan kanta ta iya kai mai ita zuwa ga kafirci, dan sa iya yin ta saboda ƙarancin ilimi, sa iya yin ta saboda jahilci, sa iya yin ta saboda subaha, kamar an ba su hadisi da'ifi tsammanin su hadisi ne sahihi, ko kuma an ba su hadisi sahihi tsammanin su ma'anar da aka baiwa hadisin haka take, sai suka riƙe. Dan haka su suna ganin cewa ya ta'abbaduna Allah bi muqtada hadhihi al-ahadith, suna bautar Allah ne gurgurdan yadda waɗannan hadisai suka nuna. Hadisai ne kuma daga manzon Allah, amma kuma kash, ashe hadisin da'ifi ne, ashe hadisin mawdu'i ne, ashe hadisin bai dace ba. Da yanzu zaka samu waɗanda suke zuwa a kai su su zauna a gindin kabari suna roƙon mai kabarin. Su wanda za su kai su akan wannan sun ce musu manzon Allah ya ce idza a'ayatkumul umur fa alaikum bi ahli al-qubur. Idan al'amurra sun wahalar da ku, kun rasa yadda za ku yi, to ku kai kuka wajen wanda suke kwance cikin kabari. Kuma aka ce musu manzon Allah ya ce, to kaga nan gurin za a kai su kabarin shehiwa ne, zai su durkusa suna roƙonsa. Akwai su kabarin waliwa ne, zai su durkusa suna roƙonsa. Tsammanin su manzon Allah ne ya umarni a roƙi waɗannan waliyan a madadin Allah, tunda Allah ya yi nisa da yawa, su kuma suna kusa, sai su gabatar da mutum a wajen Allah. To kaga a nan gurin suna da shubha, dan an ce musu hadisi, dan wannan hadisin suka riƙe abin, shi yasa ba za ka ce musu kafirai ba ko ka ce musu mushrikai. Amma bayan an wayar da kan mutum, an yi masa bayani, an ba shi dalilai, tare da haka sai ya ce sai ya ci gaba da yi, to kaga shi yayi shirka yana ji, shi yayi kafirci yana ji, shi ya kira wani wanda ba Allah ba, tare da cewa kiran wani wanda ba Allah ba zalunci ne, zalunci kuma shine shirka. Allah ce wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Idan har ka kirayi wani wanda ba Allah ba, to lalle kana cikin azzalimai, abin nufi kana cikin masu shirka, kana cikin masu kafirci. Da haka dai ba a halakar da mutum a ce halakakke sai bayan an bayyana masa hujjoji da dalilai ya kibi, to a wannan lokaci sai hukunci ya hau kansa. Inna Allaha lahu mulku samawati wal ardi yuhyi wa yumiit. Lalle Ubangiji ta'ala gare shi mulkin sammai da kasai yake, sannan kuma shine ke kashewa, shine ke rayawa subhanahu wa ta'ala. Wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Ba ku da wani wanda ba Allah ba min waliyyin, wani majibincin lamari da zai jibinci lamarin ku, wala nasirin ko wani mataimaki. Sai Allah ce.